شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه.
اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Baya wa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Alaikum salam wa rahmatullahi.
Barkanmu da saduwa a wannan rana mai albarka, rana ta shida, kaman wasa-wasa har yau za an ɗauki na shida. To Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa mun ɗauka a sa'a. Allah ya ba mu albarkar da yake cikin wannan wata. Allah ya dacar da mu albarkar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaman kullun yadda muke yi, kafin mu dan fara za mu amsa tambaya ko da ɗaya, biyu zuwa uku insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Daga nan kuma sai mu ɗora daga yadda muka tsaya insha Allah.
Wannan ya ce, assalamu alaikum malam, Allah ya gafarta wa mahaifin malam, Allah ya ƙara wa mahaifiyar malam lafiya da nisan kwana mai albarka. Malam mene ya ce, malam, ni ne na yi sallah ni kaɗai, na zo na ga jam'i, to sai kwaɗayin jam'in ya sa na bi jam'in. Na'am. Wai ya yi sallah ne shi kaɗan shi, to sai ya zo ya ga ana jam'i kuma sai ya riske su a tahiya, to ashe tahiyar ƙarshe ce. Shin zai sallame ne kawai ya bar sallansa wancan da ya yi akan ya bar niyan, wato ya bar niyan da ya yi na bin jam'i tunda sun riga da sun idar, koko zai sake tashi ya ƙara?
Yana cikin sallah ya ga wasu suna jam'i?
Ya idar da sallah shi ɗayan shi. Ya yi shi ɗaya, to sai ya zo sai ya ga jam'i kuma, to kuma sai ya ga suna tahiyan ƙarshe ne, sai ya bi su, bai san tahiyan ƙarshe ba ne, sai ya bi su akan ya bar wancan ta zama kamar nafila. To shikenan sai ya bi wannan jam'i, to sai ya ji sallama
suke yi, idan sallan da suke yi da sallan da ya yi jinsin su iri ɗaya, ma'ana suna yin azahar, shi ma zai yi azahar, kaga jinsi iri ɗaya, to babu laifi in ya mai da tashi nafila ya bi nasu, sai ta zamanto masa farilla. Amma in jinsin su daban-daban, wannan azahar, wannan la'asar, to ba zai yi nashi sai dai ta zamanto farilla, su nasu tunda ba iri ɗaya ba ne sai ya bi su a mazaunin nafila.
Na'am. Wai dama kwaɗayinsa jam'i ne, to kuma ashe tahiyan
ƙarshe suke yi. Jam'i tunda ya rasa tahiyan ƙarshe, jam'i ana samun sa, zai dai samu lada ya bi sallah. Amma jam'i dama sallah ko ita sallah ne, in ka zo ka samu liman yana raka'an ƙarshe, sharaɗin ka samu cikakkiyar raka'a shine zama na ka samu sallah gaba ɗaya shine zama na ka samu raka'a kafin liman ya taso. Amma in liman ya taso ai baka da shi, zaka ga huɗu zaka kawo duka. To Allah ya dace da
Amin, amin. Sai wannan ya ce, Allah ya ji kan malam, ina da tambaya. Shin in an ce hadisi sahihi ne, to ana nufin dole Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗe shi, wato ya faɗi wannan magana in hadisi ingantacce ne? To wai cewa hakan yana tabbatar da cewa lallai manzo Allah ya faɗi wannan maganan kenan sallallahu alaihi wasallam?
To alhamdulillah, wato babu shakka wannan tambayar shikenan ku juyo da kai mana. Babu shakka wannan tambayan da bawan Allah nan yayi tambaya ce da za ta ɗan ɗauki lokaci, amma dai ko mun ƙanƙantan ta bara a ɗan faɗi wani abu kai. Na san dalilin tambaya, ka san mutane haka suke, sai su yi tambaya amma sai su ɓoye wani abu a ciki, sai in kai baka san me dalilin tambayan ba wani sai ka je ka faɗa ruwa. So dalilin tambayansa wata magana ce take yawa sa wannan. Wata magana ce take yawo kwanan nan, wanda wannan maganar da take yawo, kawo shi kaza. Wata magana ce take yawo kwanan nan, wanda dalilin yawon wannan maganar shine akwai wata magana da Profesa Ibrahim Ahmad Maqari yayi, wanda wannan maganar tashi wato magana ce na malaman hadisi, kuma na malaman wanda suke da ilimin hadisi, wanda inda waɗanda suka san fannin, suka san ilimin, suka ji maganarsa, bai kamata a samu wanda zai masa inkari ba ma ko mutum ɗaya. Ya kamata a ce dukkan wani malami in dai ya ji maganar profesa ɗin nan, to zai tabbatar abin da profesa ya faɗa gaskiya ne, babu wani inkari a ciki, babu wani hidiman musu a ciki, magana ne ya faɗa na gaskiya.
Maganar da profesa ya faɗa ita ce, afuwan, ku yi haƙuri na ɗan samu tashwishi. Maganar da profesa ya faɗa shine in an ce manzan Allah ya faɗi hadisi, ko da ka ga hadisin nan an ce sahihi ne, to ba fa yana nufin kada'an malaman hadisi suna tabbatar da cewa 100% manzan Allah ya faɗi wannan maganar ba. To da profesa ya faɗi wannan magana, ni ban ɗauka akwai wani ɗalibin ilimi ko malami da ya kamata ya saba da wannan ba, alal itlaq, alal itlaq. To ina ga sai jiya wani sai ya kira ni, sai ya ce min ya ga ɗaya daga cikin wani malami a Kano da yake tafsiri a nan Bauchi, ina ga Malam Sani Umar Rijiyar Lemo ne, ya yi magana ya ce wannan maganan ba daidai ba ne, ma'ana maganan profesa ba daidai ba ne. So gaskiya abin da ya sa ni da ya faɗi wannan maganan na ce masa a bayan da za a yi shi wannan malamin, tunda mun ji suna ce masa, ɗalibansa suna ce masa malamin hadisin duk duniya, shehin hadisin duk duniya, shehin hadisin Afirka. Na ce shehin hadisin Afirka ya kamata ya jahilci wannan matsalan? Haka bai kamata ya jahilta. Sai na ce masa kai ban yadda ba, ba haka ya faɗa ba, sai dai in ba ku gane maganarsa ba ku kawo mun ba. Da aka kawo mun kuma sai na ji bil wallahi lil asaf hakan ya faɗa, yana inkarin wannan maganar ta profesa. To ba ta asubanci ba, kana cewa idan muna magana akan profesa, profesa ana ganin yadda muke da shi a ɗariƙa da sauransu, ba haka ba ne. Za mu yi magana ne akan kawai maganan ilimi da magana na gaskiya, ba wai dan wai profesa mu ba shi kariya, a dan abin da ya faɗa gaskiya ne sai sa za mu yi magana. Wannan maganar da profesa ya faɗa haka take, kuma na yi mamaki ƙwarai da shi malam ya jahilci matsalar ƙwarai da gaske. Malamin hadisin Afirka ya jahilci wannan matsalar. A gurguje, kamar yadda na gaya muku, za a iya yin lacca ta awa 2 akan ta, amma a gurguje zan ba malam wasu malamai guda uku ya ji me suka ce. Na farko akwai al-Imam Hafiz Abul Fadl Zainuddin Abdulrahim bin al-Husayn al-Iraqi, wanda ya rasu a shekara ta 806, wanda yake al-Iraqi ɗin nan yana da littafi Alfiya, alfiyan nan mai baiti 1003, ya yi ta ne akan fannin ilmi mustalahil hadis, abin da ya shafi fannin ilimin hadisi. To yana da littafi Alfiyatul Iraqi da ake kiranta da At-Tabsira wa Tazkira fi Ulumil Hadisi. To shi al-Iraqi ya tsara wannan littafin sa ne yayi ikhtisarin littafin Ma'rifatu Anwa'i Ilmi Hadisi na Ibnu Salah. Da ya ɗauki wannan littafin sai ya tsara shi, ya rera shi a waƙe, iktisarin sa. Zaka ji yana faɗa, yana cewa a ciki: lakhastu fiha min salahi ajma'a wa zidtuha ilman tarahu mawdi'a. Ma'ana wannan littafin na Ibn Salah shine tarkizi a ciki. To a ciki shi al-Imam al-Iraqi da ya zo yana bayani akan abin da ya shafi waɗannan abubuwan, da ya tashi ya kawo baitukan da suka shafi hadisi sahihi. Da ya tashi ya kawo baitukan da suka shafi hadisi, sai ya suka shafi hadisi sahihai, kashe-kashen hadisi, ga abin da yake cewa samul hadisi, sai ya ce: wa alu hadhal fanni qassamu sunan ila sahihin wa da'ifin wa hasan, fal awwalul muttasilul isnadi bi naqli adlin dabidil fuadi an mislihi min ghairi ma shuzuzin wa min ghairi ma shuzuz wa illatin qadihatin fatufzi. Yace fatuzi. To da ya gama wannan jawabin, gashi hadisi ya rabu gida uku, sahihi da da'ifi da hasan, sai ya ce fal awwalul muttasilul isnadi, sai ya kawo hadisi sahihi yana bayani a kansa. To da ya zo al-Imamul Iraqi, da ya zo cikin wannan bayanin ƙasa sai ya ce baiti na 14, sai ya ce: wa bis sahihi wad da'ifi qasadu fi zahirin lal qada'a wal mu'tamadu imsakuna an hukumina ala sanad bi annahu asahhu mutlaqa wa qad khada bihi qaumun faqila malikun annafi'in bima rawahu an-nasiku. Yace wa bis sahihi, in an ce hadisi sahihi ne, wadda ifi, ko in an ce hadisi da ifi ne, qasadu, malaman hadisi abin da suke nufi fi zahirin, a zahirin abin da ya bayyana musu. Su aikin da suka yi, da suka duba wane da wane da wane, suka duba isnadi, a zahiri sai suka ce wannan hadisin sahihi ne, ko a zahiri sai suka ce wannan hadisin da ifi ne. Lalqadu, ba su yanke kai tsaye su ce tabbas annabi ya faɗa, ko su ce tabbas annabi bai faɗa ba. Gashi a littafi fa, lalqadu. Sai ya ce wal mu'tamadu, abin da yake abu cikakke ma a gurinmu, imsakuna an hukumina, mu kame ba ma yin hukunci ala sanad, mu ce ga wani sanadi bi annahu asahhu mutlaqa, mu ce yafi kowane sanadi. Yace wa qad khada bihi qaumun, amma an samu wasu mutane da suka yi Yar tabola suka shiga suka ce akwai sanadin da ya fi kowanne. Faƙila Malikun, suka ce a akwai sanadin da za a same shi daga Imamu Malik an Nafi in bi ma rawahu nasi zuwa kan Sayyidina Abdullahi bin Umar. Mahallu shahid anan, Al-Iraqi ne yake faɗa, yana faɗan cewa ba a cewa ko da hadisi sahihi ne, ba ka yin jazami kada'an mi'a bil mi'a ka ce manzo Allah ya faɗa, saboda zai iya yiwa annabin bai faɗa ba. Ba a yi kuma kada'an ka ce bai faɗa ba mi'a bil mi'a, zai iya yiwa kuma ya faɗa. Gashi abin da ya faɗa al-Imam al-Iraqi. To a ƙasa wannan littafin wanda al-Imam al-Iraqi yayi, akwai Fathul Baqi wanda al-Imam Zakariya al-Ansari yayi sharhin wannan littafin na al-Iraqi. Da ya zo ƙasa sai ya ce wa bil da'ifi, ya ce wa bis sahihi wa da'ifi fi qaulihim. Idan ka ji malaman hadisi sun ce hadisi sahihi ko da ifi a zancen su, haza hadisun sahihun aw da ifin, suka ce maka wannan hadisi sahihi ne ko da ifi, qasadu, yace abinda suke nufi as-sihhata wa dha'f, suna nufin hadisin ya inganta ko ya raunana fi zahirin. Sai yace ai fi ma zahara lahum amalan bi zahiril isnadi, abin da ya bayyana musu kawai a zahirin isnadi ne suke cewa sahihi, a zahirin isnadi ne suke cewa da ifi, lal qata bi sihhatihi, ba sa cewa tabbas hadisin nan annabi ya faɗa au da'afihi ko bai faɗa ba fi nafsil amri, a waƙin al'amari. Sai ya ce saboda me? Li jawazil khadi'i wan nisyani ala siqa, saboda za a iya samun mutumin cikakken hadda, babban malami, an yadda da shi, amma zai iya yin kuskure ya ce annabi ya faɗa kuma bai faɗa ba. Waddabdi wa sirqi ala ghairihi, za a iya samun kuma kaifin haddan da gaskiya kuma ya zama da cewan manzo Allah ya faɗa, wasu an ƙaryata shi kuma alhali manzo Allah ya faɗa. Wannan shi ya bayu zaka samu sahabbai suna yi wa junan su raddi, kamar sayyidina Aisha. Sai da tuna Aisha so nawa ta mayar wa Abu Huraira, zai ce manzon Allah ya ce, ta ce annabi bai faɗi wannan ba. Kamar sayyidina Abdullahi bin Umar da ya zo ya ce manzo Allah ya yi umara a Rajab, Nana Aisha ta zo ta ce bai umara a Rajab ba. Shi sayyidina Abdullahi bin Umar kaga ya bayyana masa annabi ya yi umara a Rajab, amma Nana Aisha ta ce bai yi ba. To irin wannan magana shi ne profesa yake faɗa. Wannan magana ce wacce take shahararriya a gurin malaman ilimi. Ni ban taɓa zaton za a ce malam kamar irin malam ma zai samu tuntuban harshe akan wannan ba. Bayan Fathul Baqi akwai Fathul Mugis bi sharhi Alfiyatil Hadis, bi sharhi Alfiyatil Hadis lil Iraqi. Shi kuma waye wannan littafin? Shamsuddin Sakhawi. Shi ma yana sharhin wannan magana na waye? Na al-Iraqi. Irin abinda Zakariya al-Ansari ya faɗa, shi al-Imam Sakhawi ya faɗa, shi kuma Profesa Makari ya faɗa. Bal na ji ma maganan profesa ya ce ba a cewa hadisin nan kai tsaye annabi ya faɗe shi sai in ya zama na mutawatiri. Haka profesa ya faɗa. To haka shi ma Zakariya al-Ansari ya faɗa, ya ce wal qada'u, za mu yanke mu ce annabi dole ya faɗa ne, ya ce inna ma yustafadu minal mutawatir, sai in akan hadisi mutawatir ne. To kaga wannan maganan profesan Afirka ne ko profesan Najeriya, ai haƙuri, eh, an dan sauka a layi gaskiya. Wannan ilimin dai watakila in ma dai an yi fakejin ana gwada mana malam ana cewa ya kai. Ni ina ganin dai da ya kamata ya zamanto shugaban ɗaliban hadisin Rijiyar Lemo gaskiya. Eh, wannan shine maganan gaskiya. Amma yadda aka faɗa ɗin ba ilimin gaskiya ba a faɗe shi daidai ba. Zai iya yiwuwa kuma kuskure ne, an sani tuntuban harshe ne, Allahu alamu. Amma dai wannan shine abin da malamai suke tafiya a kai. Haka shi ma kuma al-Imam Shamsuddin Sakhawi ya kawo. To zaka ji suna magana, dan naga har wani ana turowa dama ai professor nan professor larabci ne, professor larabci. A to so kake shi fa addinin manzan Allah nan da Allah, manzan Allah da Chinese aka saukar mai da Qur'anin nan ne? Ba da larabci bane. Allah ya ce inna anzalnahu qur'anan arabiyyan. Ka ji kalman da kyau, inna anzalnahu qur'anan arabiyyan. Lokacin da za a yi magana akan addini, wajibi ne ka san larabci. In baka san larabci ba, za ka yi ta kwabawa. Kuma wannan shi yake rubuce a gurin malamai da yawa. Bar ku ji, Ibnu Taymiyya ya ce fa innan fa yace wa aidan fa inna nafsal lugha al arabiyya min ad-din. Inji Ibnu Taymiyya cikin Iqtida'us Sirat al Mustaqim a juz'i na 2 shafi na 207, yace yaren larabci min ad-din, addini ne. Wa ma'rifatuha, sanin yaren larabci, fardun wajibun, farilla ne, wajibi. Fa inna fahamal kitabi was sunna, domin fahimtar alqur'ani da sunna, fardun, dole ne. Wala yufhamu illa bi fahimil lugha al arabiyya, ba a fahimtar qur'ani da sunna sai an fahimci yaren larabci da kyau. Wa ma la yatimmul wajibu illa bihi fa huwa wajibu. Abinda wajibi baya cika da shi, shi ma ya zama wajibi.
Ba a fahimtar Qur'ani, fahimtar Qur'ani da sunna wajibi ne, ba kuma a fahimtar su sai an fahimci larabci. To fahimtar larabci ya zama dole. Yace summa min hama huwa wajibun alal ayani wa mun hawa huwa wajibun alal kifaya. Fahimtar yaren larabcin akwai wanda ya zama musu dole, akwai wanda kuma bai zama musu dole ba. Kamar yanzu dukkan mu anan ba kowa ne yadda zai zama malami ba, shi dai yadda shi musulmi ne zai bauta wa Allah daidai gwargwado, dan bai fahimci yaran ba, ba da'awa zai yi ba, ba wani abu bane. Amma kamar iri na almajiri da na sa wa kaina na ce dole zan yi da'awa, to wajibi ne kuma sai na fahimci yaran larabci. Haka malami da ya sa wa kansa zai yi da'awa, wajibi ne sai ya fahimci yaran larabci. Ya ce to bayan ya gama wannan ya ce wa hadha ma'ana ma rawahu Abubakar ibn Shayba, ya ce haddasana Isa ibn Yunus an Saur an Umar bin Yazid qala, Umar bin Yazid ya ce kataba Umar ila Abi Musa al-Ash'ari, sayyidina Umar radiyallahu anhu ya rubuta wasiƙa zuwa Abu Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu, ga abin da yake cewa, yace fa amma ba'du, bayan haka, fa tafaqahu fi sunna, yace ku koyi sunna, ku karance ta, ku fahimce ta, wa tafaqahu fil arabiyya, ku koyi larabci, ku karance shi, ku fahimce shi, wa a'ribul qur'ana, ku karanta alqur'ani da larabcinsa, ku fahimce shi da larabcinsa, fa innahu arabi, domin qur'ani ba larabi ne. A wani hadisi na daban sayyidina Umar ya ce ta'allamul arabiyya, ku koyi larabci, fa innaha min dinikum, larabci addinin ku ne, wa ta'allamul fara'ida, ku koyi raban gado, fa innaha min dinikum, domin ilimin raban gado yana daga cikin addinin ku. Sai Ibnu Taymiyya ya ce wa hadha alladhi amara bihi Umar radiyallahu anhu min fiqh al-arabiyya, wannan shine abin da sayyidina Umar yayi umarni da shi game da koyon larabci, wa fiqh shari'a, da koyon shari'a. Yace yajma'u ma yahtaju ilayhi li anna ad-din fihi fiqhun wa aqwalun wa a'malun, fa fiqhu al-arabiyyati hiya tariqu ila fiqhi aqwalihi, wa fiqhu sunna hiya tariqu ila fiqhi a'malihi. Gashi an zuwa ƙarshe ne, mai so ya je ya duba. So kuma sannan da kuke gani karanta larabci da ake cewa ne ya zama profesa a larabci, ai shi Profesa Makari yadda yake da tamallu'i da kadami rasiki a fannin ilimin ulumin shari'a, bai da shi ma a larabci haka, saboda larabci kawai wannan takarda ne kawai ya je ya nema kaman wani abin nan, amma asalin kadaminsa a fannin addini ne. So amma dai ala ayi halin da Allah da Annabi kar a dinga zama ba a karanta larabcin nan, a yi haƙuri, a yi haƙuri. Eh, wannan karatun da malam profesa shugaban hadisin duniya ya zamanto dai shugaban hadisin ɗaliban Izala na Rijiyar Lemo, to wannan zai fi amfani insha Allah. Allah ya sa mu dace. Na tambaya na gaba gobe.
Na'am, tambaya na gaba shine ce assalamu alaikum malam. Tambaya na wai dan gidan yayata a matsayin uba nake a gunsa ko a matsayin kawu nake?
Dan gidan yayata?
Wata iriyar tambaya ne.
Dan gidan yayanka, dan gidan yayansa?
Eh, mata kenan.
Yana da ya mace.
Yawwa, to yar san mace.
Eh, shi uban yar yansa mace ne, shikenan haka yake so a jigo. Shikenan ai sai ya lura shi idan ana gane iyaye ne, misali yanzu zai auri yayarsa? Ba zai auri yayarsa ba ko? To ballantana yar yayansa. Don haka yar yayansa yarsa ce, tunda babu aure a tsakaninsu ya zama mutu mata kaman uba. An gane? Har ya kasa ba. Amma sai dai kaman irin wato duk da shi ta wajen mace ne yake da sauransu, duk da ban san alakansu da yayan nasu ba, yan uba suke, yan uwa ne da sauransu, duka dai wannan. Amma a sani kanin uba da wan uba uba ne, kanwar uwa da yar uwa su ma uba ne, ko kanin uwa ko duka waɗannan za ka samu, saboda ga aure baya iya shiga musamman, amma an fi gane haka ta ɓangaren maza, tunda Qur'ani jiya ma mun karanta ai. Am kuntum shuhada iz hadara Yaqub al maut iz qala li banihi ma ta'buduna min ba'di qalu na'budu ilahaka wa ilaha abaika, sai ce mi Ibrahima wa Isma'ila wa Ishaqa ilahan wahida, sai aka kira su da iyaye kuma dukkan su baffani ne. To haka ne, Allah ya samu dace.
Sai wannan na ƙarshe shi ba tambaya bane, ya ce yana buƙatar addu'a kuma wallahi saboda yawan sauraron karatunka, wai shi Abul Fatima ake ce mishi a yankin su ta Nijar yake, wai yana buƙatar ka masa addu'a, sannan kuma yana son ka sosai saboda Allah, saboda tsayuwarka akan wato soyayyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
To Allah ya sa ya yi mana kyakkyawan zato, Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya biya mana bukatun mu zahiran wa batinan, albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Akaram kallah, bismillah. Yau ina ɗaya. Sai shiga ta tsakiya na. To bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. ذلك بأنهم قالوا لن تمسنا النار إلا أياما معدودات وغرهم في دينهم ما كانوا يفترون. فكيف إذا جمعناهم ليوم لا ريب فيه ووفيت كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce zalika bi annahum qalu lan tamassana an-naru illa ayyaman ma'dudat wa gharrahum fi dinihim ma kanu yaftarun. Fa kayfa idza jama'nahum li yawmin la rayba fihi wa wufiyat kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. Wannan ita ce aya, ayoyi biyu na 24 da 25 cikin suratu Ali Imran. Muna magana akan Yahudawa. A ayoyin da muka tsaya jiya, Allah yana bayyana mana cewa Yahudawan nan sun san manzan Allah gaskiya ne, domin a cikin littattafansu akwai sifofin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Sun karanta, sun gani, sun tabbatar. Har muka ba da misali da irin hadisin Zaid bin Si'ina, wanda duka waɗannan hadisai sun zo mana da bayanin cewa abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi gaskiya ne, kuma Yahudawan nan sun sani. To su Yahudawa sai suke da'awa. Abin da yasa suke wannan da'awan, kusan sun ga dukkan mafi yawan annabawa ana samun su ne daga tsatsan Yahudu. Yau kuma ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo daga tsatsan gidan Annabi Ismail, tare da 'ya'yan baffani ne fa Yahudawa da Larabawa. To amma sai suna hasada, ya mu da annabawan nan mun saba a cikin mu su suke zuwa, yau kuma a zo a samu wani annabi Balarabe kawai a ce shikenan ya ƙwace wannan kamban annabta. Hasada sai ta motsa musu. To sai suke gadara da alfahari da yawan abubuwan bai wanda Allah ya musu. Sai suke cewa zalika, kaga wannan zancen da muke yi, suna cewa bi annahum, cewan su Yahudawa, qalu, sun ce, lan tamassana naru, wuta ba za ta taba shafan mu ba, ba za mu shiga wutan jahannama ba ta kona mu, illa ayyaman ma'adudat, sai wasu kwanaki yan kaɗan. Ya tabbata cewa kaman ayoyi da za mu zo mu gani a nan suna batun cewa masu da wasu hadisai da za mu gani suna batun cewa ai su Allah ya halicci duniya ya bata shekara 7,000. To a shekara 7,000 ɗin nan, Yahudawa in za su shiga wuta, kowace shekara 1,000 za a ba su kwana ɗaya ne. Da haka za su yi kwana 7 ne a wuta. Abin da suke faɗa kenan. An sha ai ba su san kuma wa inna yawman inda rabbika ay ka alfi sanatin mimma ta'udun. To shine suke cewa wuta ba za ta kona su ba illa ayyaman ma'dudat, sai wasu kwanaki yan kaɗan. Wa gharrahum fi dinihim, yarin abin da ya ruɗe su a cikin wannan addinin da suke rayawa na ƙarya, ba addinin da Allah ya turo annabawansa da shi zuwa gurin su ba, a'a, abin da su suka ɗauka addini, to wannan addinin na ƙarya ne. Abin da ya ruɗe su ma kanu yaftaruna, wannan kuce da suke yi cewa wuta ba za ta shafe su ba. Allah sai ya ce fa kaifa idza jama'anahu, to wai yaya za su yi lokacin da muka taro su li yaumin, zuwa wata ranar da la raiba fihi, babu kokonto a wannan ranar, dole kowa sai ya zo wannan yan ranar. Wa wufiyat kullu nafsin ma kasabat, kowace rai aka saka mata da duk abin da ta yi, ƙarami ko babba. Wa hum la yuzlamuna, tare da wannan butulcin da suka yi, Allah ya ce ba za a zalunce su ba. Ma'ana abin da kai shi za a yi maka, shi ake kira da al'adulul ilahi, adalci na Allah. Sai sa kullun shi musulmi ana roƙon ka dinga roƙon Allahumma amilna bi rahmatika wala tu'amilna bi adlik. Allah ka mu'amalance mu da rahamanka, kar ka mu'amalance mu da adalcinka. Adalcin Allah kar ku yarda da shi. In an mu'amalance ka da adalcin Allah, to ma'ana zaka sai wuta. Ka san me adalcin Allah? Shine Allah ya maka adalci sai ya ce zo, na ce ka yi sallah, ka yi, ka cika sharuɗanta. Na ce ka bi iyaye, ka bi, ka cika sharuɗan. Na ce ka yi zumunta, ka yi, ka cika sharuɗan. Na ce ka ba da zakka, ka komai a duba na aikinka. Sai a duba sai a ga idan ka cika su cicif, sai a ce to wannan ya cika cicif, bai taɓa sako ba, tafi aljanna.
Idan kuma kaga an maka adalci, abin da kai shi aka maka. A'a, baka cika su cicib ba, sai a ce oh, wannan bai cika su cicib ba, tafi jahannama. Adalci aka maka, aikin ka shi ya kai ka wuta. Haka ne? To wannan adalcin in an maka ka halaka, saboda ba wanda zaka samu. Din yanzu fi sabilillah rasuli, sallolin mun nan yanda aka yanda Allah yake son su haka muke yi, yanda azumi ake son sa haka muke yi, yanda ake kaza, zaka ga duk waɗannan mun samu karaya a cikin su. To wannan idan an zo za a yi maka hukunci da adalcin Allah, mutum zai tafi. Sai yasa zaka ga kullum ka dinga neman Allah ya maka hukunci da rahamarsa. In rahamarsa ce, to ita rahamarsa dama ba ta kallon aikin ka, ba ta kallon zunubin ka, za a ce kawai tafi aljanna ne. To Allah ya samu a cikin rahamarsa. To shine Allah yake faɗa, Yahuda wannan za mu yi musu hukunci, za mu cika wa kowanne, za mu auna masa aikinsa, wa hum la yuzlamuna, amma ba za a zalunce su ba. Kamar yadda suka faɗa a cikin Bakara ne da muka karanta shekarar da ta shige, wa qalu, suka ce lan tamassana naru illa ayyamin ma'dudat, wuta ba za ta kona mu ba sai yan kwanaki. Kul, Allah ya ce annabi ka ce musu, attakastum inda Allah ahadan, alkawari kuka yi da Allah cewa wuta ba za ta kona ku ba? Domin dai shi Allah yana da sharadi, falan yukhlifa Allahu ahada, Allah baya saba alkawarinsa. Sai ya ce am taquluna ala Allahi ma la ta'lamu, ko dai kawai kuna faɗa wa Allah abin da ba ku sani ba ne. Bala, Allah ya ce to kowa ya dakata ku ji, man kasaba sayyi'atan wa ahadat bihi kadi'atuhu, duk wanda ya wani mummunan aiki kuma mummunan aikin nan nasa ta kai shi, ta baro shi, ta kewaye shi, Allah ya ce fa ulaika ashabun nari, waɗannan su ne cikakkun yan wuta. Don haka Yahudawa, in kun yi mummunan aiki ku yan wuta ne. Allah kuma ya ce hum fiha khaliduna, za su dawwama a wuta. Haka ya ƙara faɗa cikin Suratul Ma'ida, ya ce wa qalatil yahudu wan nasara, ai Yahuda da Nasara har gadara suke yi, nahnu abna'ullahi, ai mu kai ƴaƴan Allah ne, a'udhu billahi, wa ahibba'uhu, mu ne masoyan Allah. Kul, annabi ka ce musu, idan ku ƴaƴan Allah ne, masoyan Allah, masoyan Allah ne, falima yu'azzibukum bi zunubikum, to me yasa Allah zai kona ku saboda dalilin zunubinku? Balantum basharun mimman khalaq, ku ba ƴaƴansa ba ne, ku kaman mutane ne gaba gari kaman kowa. Ya gafiru liman yasha'u, in ya ga dama ya gafarta wanda ya ga dama, wa yu'azzibu man yasha'u, ya azabtar da wanda ya ga dama. Walillahi mulku samawati wal ardi wa ma bainahuma wa ilayhi masir, mulkin sama da ƙasa din na Allah ne, kuma makoma yana ga Allah tabaraka wa ta'ala. Da aka Yahudawa wannan da wanda suke yi, wuta ba za ta kona su ba, ba za ta yi kaza ba, wannan duk ƙarya ne. Sai sa ba a samun irin waɗannan abubuwan a cikin al'umman Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bismillah karamakallah.
قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير.
قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. Wannan haka yake. Qul, ka ce ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Allahumma, ya Allah. Wannan Allahumma din kalma ce da asalinta, asali zaka ga Allahu ne, sai aka sa mimu a ƙarshe, aka yi mimun guda biyu. Mimun ɗin ƙarshe ɗin zaka ga sun mata shadda. Wannan mimun da suka yi mata shadda, suka yi tad'ifin ta mimun guda biyu, tana wakiltan harafin nida'i da aka goge shi a farko. Ma'anan Allahumma, ma'anansa ya Allahu. To sai aka goge ya ɗin a farko, sai aka kawo aka yi iwadinsa da mimin guda biyu a ƙarshen Allahu, sai aka ce Allahumma. Ma'ana ƙul, ka ce Allahumma ya Allahu, malikal mulki, Allah kai ne mamallakin dukkan wani mulki, tu'til mulka man tasha'u, duk wanda kaga dama Allah shi kake ba wa mulki, wa tanzi'ul mulka mimman tasha'u, wanda kaga dama ka ƙwace mulkin a hannunsa tabaraka wa ta'ala, wa tu'izzu man tasha'u, ka ɗaukaka wanda ka so, wa tuzillu man tasha'u, wanda ka so ka kaskantar da shi, biyadikal khairu, dukkan alkhairi yana gurin ka ya Allah tabaraka wa ta'ala. Me yasa kake ba wa wannan mulki, ka ƙwace wa wannan, ka ɗaga wannan, ka kaskantar da wannan? Saboda innaka ala kulli shay'in qadir, Allah kai mai iko ne akan komai. In ba Allah ba, ba wanda ya isa yi wannan tabaraka wa ta'ala. Sayyidina Abdullahi bin Abbas da Sayyidina Anas bin Malik radiyallahu anhuma suka ce lamma ftataha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam Makkata, lokacin da manzon Allah ya yi fathu Makka, Wa wa'ada ummatahu, annabi sai yi wa al'ummarsa alƙawari. Bayan manzo Allah ya Fathu Makka fa, an je an yi Fathu Makka, an buɗe ko ina, musulunci ya fara samun ƙwari, ya tsaya da kafafunsa. Annabi sai ya tara al'ummansa, wa wa'ada ummatahu, yayi wa al'ummansa alƙawari. Me annabi ya al'umma alƙawari? Mulka Farisa war Rum. Annabi ya ce al'umma ta za ku mulki ƙasan Italy, za ku mulki ƙasan Fashiya, ita ce ƙasan Iran a yanzu. Qala al munafiquna, munafikai suna gefe sai suka ja, wal yahudi, da Yahudawa sai suka ce haihata haihata, wannan kan ai ba zai taɓa yiwuwa ba ka mulki Faris da Rum. Suka ce min aina li Muhammadin mulku Farisa war Rum? Ya za a yi annabi Muhammad ya samu mulkin wannan manya-manyan super powers guda biyu, ƙasan Faris da ƙasar Rum? Hum a'azzu wa amna'u. Suka ce waɗannan ƙasashe a'azzu sun ga, wato manya-manyan ƙasashe ne, wa amna'u sun gagara, ba mai iya taɓa su. Suke gaya wa annabi wannan. Alam yakfi Muhammadan Makkatu wal Madina? Yanzu Makka da Madina bata isar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, sai ya zo yana neman Farisa da Rum. Hatta da ma fi mulki Farisa wa Rum, har sai yana kwaɗayin wai zai samu mulkin Farisa da Rum. Fa anzalallahu hadhihi al-aya, sai Allah ya saukar da wannan aya. Masu cewa suna ganin manzo Allah ba zai samu ba, sai Allah ya ce qul illahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha'u wa tanzi'ul mulka mimman tasha'u wa tu'izzu man tasha'u bi yadikal khair innaka ala kulli shay'in qadir. Lokacin da aka yi gazwatu Ahzab, yaƙin Ahzab, lokacin da Qurayshawa suka zo suka dimfaro annabi sallallahu alaihi wasallam, ya zama da sun haɗa kai da Yahudawa. Ga Yahudawa a Madina sun munafurci manzon Allah, ga su kuma Qurayshawa sun taho da rundunansu, sun nemo gayya na dukkan Larabawa daga ƙasashe su Yaman su ina ne, an zo za a yaƙi annabi. Malam, Madina ta ruɗe, sahabbai suka shiga cikin damuwa, suka shiga cikin damuwa, wanda manzo Allah ya tashi yana addu'a, yana ta addu'a, har mayafin manzo Allah na faɗuwa. Sai na Bakar yana ɗauka yana mayar masa, yana cewa ya Rasulullahi, ka kwantar da hankalinka, Allah ba zai kunyata ka ba, Allah ya ji addu'anka. Annabi yana cewa Allahumma in tulik hadhihi al-isaba fa innahu la yu'badu fil ardi, la yu'badu fil ardi, la tu'badu fil ardi. Allah, in ka bari aka halakar da wannan jama'ar tawa, daga yau Allah ba za a bauta maka a doron ƙasa ba. To sayyidina Rasulullah yana cikin wannan. To lokacin shine aka yi a Khandak, ana kiransa da Ghazwatul Khandak. Salmanul Farisi sai ya kawo dabara, ya ce ya Rasulullahi, a yaƙi da muke yi a ƙasashenmu na Farisa, muna zuwa mu tona rami. Idan mun tona rami, sai ya zamana makiya idan sun zo ba za su iya tsallakowa domin su zo su hare mu ba. Bayan ya faɗi haka, ya zauna, ya gaji ko? Zauna, zauna, zauna bawan Allah, zauna ka huta, zauna bawan Allah. Ina dan uwansa ya zo ya canje shi? Oh, bai da lafiya ne bawan Allah. Allah ya bashi lafiya, Allah ya bashi lafiya. Bayan an yi wannan a gazwatu Khandak, a saurara, a gazwatu Khandak da aka tona wannan ramu, sai zamana Larabawa sun zo, sai ba su san dabarar yaƙi irin wannan ba. Da ba san dabarar yaƙi irin wannan ba, to sai na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya zo yana ana tona ramin, annabi sai ya ci karo da wani babban dutse haka. Annabi da ya daga, duk sahabbai suka kasa fasa dutsen saboda ya yi girma. Manzo Allah yana zuwa ya karɓi gatarin, yana dukansa ɗaya haka, sai dutsen ya yi wuta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce na hango Farisa ta zo hannuna. Manzo Allah yana ƙara duba, ya dinga cewa duka uku annabi yana faɗan garuruwa da sahabbansa za su mamaye bayan wannan yaƙin. Har Yahudawa suna dariya, gashi nan ana duk cikin mu ya ɗori ruwa, mun shige cikin gida, amma ana mana alƙawarin za mu nemo Farisa. To kuma kaga haka Allah ya yi, Allah tabaraka wa ta'ala ya ba manzon Allah mulkin Farisa, saboda akwai Suraka. Suraka lokacin da ya biyo manzon Allah, lokacin da manzon Allah zai yi hijira, ai manzon Allah da ya ga Suraka ya biyo shi, annabi sai ya sa ƙasa sai ta kama kofatan dokin Suraka. Da ta kama kofatan Suraka sai ya ce ya Rasulullahi, ina haɗa ka da zumunci, ka yi haƙuri annabi. Annabi ya ce to ƙasa sake shi ki tafi. Har ya tafi sai ya tuna in fa na kai annabi raƙuma 100, sai ya dawo. Yana dawowa ƙasa da ta kama shi sai zuwa gwiwan dokinsa. Sai ya ƙara roƙon manzo Allah, ƙasa sai ta sake shi. Manzo Allah ce to in ka dawo na uku kuma za ta haɗiye ka. To sai ya kira shi sai ya ce masa kaifa bika izala bista siwarai Kisara, yaya za ka yi lokacin da ka sa kambun sarkin Kisara a kanka, ya zama na ciwon ka sa kambu, kai ne shugaban Farisa a lokacin. Suraka a lokacin, tun fa lokacin hijira aka ajiye wannan maganar tarihi, ba a buɗe Farisa ba sai zamanin Sayyidina Umaru. Sayyidina Umaru da kansa malam Lokacin mutanen fashin nan ga ƙarfi fa, ga komai na kayan yaƙi da me, amma sahabbai in suna shiga mutum ɗaya zai iya faɗa da mutum 100 a cikin sahabban annabi kuma ya kai su ƙasa, abin da zai baka mamaki. To ana zuwa ana karyawa aka shiga cikin fadar Farisa, sai ga shugaban a hulan shugaban ƙasa na ƙasan Farisa, sai na Umaru ya ɗauka haka ya ce aina Suraka, ina Suraka, aka sa masa dan a tuna masa hadisin da manzo Allah ya ce kaifa bika iza labista siwarai kisra. Sahabbai suka yi kabbara. To shine a nan Yahuda suke cewa wai ta yaya manzon Allah zai samu a ce shi da kawai daga Makka da Madina ya ce yana harin Rum, yana harin Fasha. Shine Allah yake cewa qulillahumma malikal mulki, Allah shi yake ba da mulki, tutil mulka man tasha'u, Allah kana ba da mulki wa wanda kaso, wa tanzi'ul mulka mimman tasha'u, kakan ƙwace mulki daga hannun wanda kaso, wa tu'izzu man tasha'u, kakan ɗaukaka wanda kaga dama, wa tuzillu man tasha'u, kakan kasantar da wanda kaga dama, biya dikal khairu, Allah da alkhairi yana hannunka ne, innaka ala kulli shay'in qadir. Al-Imam Ali, wannan ayat tana da fa'ida da ita da wasu ayoyi. Al-Imam Ali alaihi salam ya ce manzo Allah ya ce lamma arada Allah ta'ala an yunzila fatihatal kitabi, lokacin da Allah ya so ya saukar da suratul Fatiha wa ayatul kursi da ayatul kursi wa shahida Allahu annahu la ilaha illa huwa, ayat da muka yi jiya, da kuma qul illahumma malikal mulki, waɗannan ayoyi huɗu din da Allah ya niyan ya saukar da su har zuwa kan faɗin Allah ila qauli bi ghairi hisab, ta'allaqna bil arshi, waɗannan ayoyin sai suka kama maƙyangaman al'arshi, walaysa bainahunna wa bainal lahi hijabun, tsakanin ayoyin da Allah babu hijabi. Wa qulna, ayoyin sai suka ce ya rabbi, ya Ubangiji, tahbidu bina darar zunubi, yanzu Allah zaka sako da mu wannan kazantacciyar duniya gurin zunubi da aikata laifuffuka da badala, wa ila man ya asika, zaka ba da mu wa bayin da suke saba maka. Faqala Allah, sai Allah ya gaya wa waɗannan ayoyi, Allah ya ce wa izzati wa jalali, na rantse muku da buwayata da girmana, la ya qara'a kunna abdun aqba kulli salatin, babu wani bawa da zai karanta waɗannan ayoyi ƙwaya huɗu ɗin ƙarshen kowace sallah bayan yayi sallah maktuba, musamman sallan farilla, illa askantu hadiratal qudsi alama kana minhu, face sai na zaunar da shi a wani guri na daraja a cikin aljanna. Allah tabaraka ta'ala ya ce wa illa nazartu ilayhi bi ainil maknuna fi kulli yawmin 70 nazara. In ka karanta wannan ayan kullun sai Allah ya yi maka kallo irin na ludufi, kallo 70. Eh, Allah tabaraka ta'ala zai kalle ka kallo har su 70 in kana karanta waɗannan ayoyi. Ya ce wa illa qadaitu, in ya karanta wannan ayoyi face sai na biya masa lahu fi kulli yawmin 70 haja, kowace rana zan biya masa buƙata guda 70, 70 haja. Ya ce adnaha, mafi ƙarancin buƙatar da zan biya masa almaghfira, zan yafe masa dukkan zunubansa. Wa illa, haka in ya karanta waɗannan ayoyi, a adattuhu min kulli aduwin, ni zan zamanto abokin faɗan abokin gabansa, duk wanda ya faɗa da shi da ni yake faɗa. Ya ce wa nasartuhu alai, kuma Allah ya ce zan taimake shi akan abokin gabansa. Wala yamna'uhu min dukhulil jannati illa an yamut, babu abin da zai hana shi ya mutu ya shiga aljanna sai dai in ya mutu, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Da haka wannan aya tana da kyau bayan sallah sai a dinga karanta su saboda ka samu wannan garabasa. Sayyidina Ma'azu bin Jabal radiyallahu anhu ya ce itabastu anin nabi sallallahu alaihi wasallam yawman falam usalli ma'ahu aljuma'a. Yace wata rana na ɓuya ban je wajen manzon Allah ba, ban halarci sallan juma'a tare da annabi Muhammadu ba. Faƙala, sai manzon Allah ya ce ya Mu'azu, ya Mu'azu, ma manaka min salatil juma'ati, me ya hana ka yau ka zo mi sallan juma'a tare? Qultu, Mu'azu ya ce sai na ce ya Rasulullahi, ya ma'aikin Allah, kana li Yuhanna bin Bari al-Yahudi alayya uqiyatun min tibrin, akwai wani bayahudi ne ya Rasulullahi da yake bi na bashi garin niƙaƙƙen zinare, yana so sai na biya shi. Wa kana ala babi yarsudini, kullun sai ya je ƙofar gidana ya tsaya yana jiran in fito ya cafke ni. Yace fa ashfaqtu an yahsibani an yahbisani, ya ce ni kuma yana ji tsoron kar ya zo ya kama ni. Sai ya ce kala, sai ya ce manzo Allah kenan, ala tuhibbu ya Mu'az an yaqdi Allahu dainaka, ya Mu'az yanzu baka san Allah ya biya maka bashin ka ne wanda wannan bai hudan yake bin ka? Qultu, ya ce na'am wallahi ina so Allah ya biya min bashi na. Kala, sai ya ce idan kana son Allah ya biya maka bashi, duk wanda yake da bashi yake so Allah ya biya masa, in ji annabi, ya ce ka ce qul kulla yawmin Kowace rana ka ce qulillahumma malikal mulki, wannan ayar ka karanta ta har zuwa kan faɗin Allah bi ghairi hisab. In ka zo kan bi ghairi hisab sai ka ƙara da rahmanad dunya wal akhirah wa rahimahuma tu'ti minhuma man tasha'u wa tamna'u minhuma man tasha'u iqdi anni ad-dayna falau kana alayka mil'ul ardi zaban la addahu Allahu anka. Manzo Allah ya ce in ka karanta wannan ayar ka hada da wannan addu'a, in ana bin ka bashin da ya kai zinare cikin duniya, manzo Allah ya ce Allah zai biya maka. Sallallahu alaihi wa sallam. Da haka addu'a ce mai muhimmanci, kar a yi wasa da ita, sai a riƙe. Musamman haka ayatul kursiyu. Manzo Allah ya faɗa ya ce duk wanda yake karanta ayatul kursiyu duk bayan kowace sallah, annabi ya ce ban ga abin da zai hana shi shiga aljanna ba sai dai in ya mutu. Ban ga abin da zai hana ka shiga aljanna ba sai dai in ka mutu. Don haka a riƙe a yi ta yi, gara ɓasa ne. Allah ya sa mu dace. Tulijul laila.
تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب.
تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب. Allah ya kai tabaraka wa ta'ala. Daga cikin aikin Allah wanda ba wanda zai iya wannan aikin sai shi, tulijul laila, Allah kai kake shigar da dare, fin nahari, idan rana ya yi tsayi Allah sai ya rage tsayin ranar ta hanyar shigarwa ranar da dare. Wa tulijun nahara fil laili, Allah kai kake shigar da rana cikin dare, in daren yayi tsayi sai ka rage tsayin sa a shigar da rana. Kuma Allah aikinka ya kai, wa tukhrijul hayya, kai kake fitar da rayayye, minal mayyit, daga jikin matacce. Wa tukhrijul mayyita, Allah kai kake fitar da matacce, minal hayyi, daga jikin rayayye. In ba Allah ba wa zai yi wannan? Wa tarzuqu man tasha'u, ka azarta wanda ka ga dama, bi ghairi hisabin, ba tare da hisabi ba. Allah ka azarta mu ba tare da hisabi ba. Allah ka azarta mu ba tare da hisabi ba. Wannan al-Imam Zuhri ya ce, Ma'amar daga Anis Zuhuri ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana ya shiga wajen matansa. Da ya shiga wajen matansa, fa iza bi imra'atin hasanatil hay'a, sai annabi ya ga wata mace tana zaune amma tana da nutsuwa haka, tana da kyan sura. Qala, manzo Allah ya ce, man hazihi, wace ce wannan? Qulna, matan manzo Allah sai suka ce, ihda khalatika ya rasulullahi, na ai ɗaya daga cikin gwaggwaninka ne. Qala wa man hiya, to wace ce ita? Qulna, matan annabi sai suka ce, hiya Khalidatu bintul Aswad bin Abd Yaghus, ai Khalidatu ne yar Aswad dan Abd Yaghus. Manzo Allah sai ya ce, shi kuma Abd Yaghus Aswad din kafiri ne. Manzo Allah sai ya ce, subhana, tsarki ya tabbata wa allazi, wa ubangijin da yukhrijul hayya minal mayyit, yakan fitar da rayayye daga jikin matacce. Ga ta ita musulma, mahaifinta kafiri. Manzo Allah sai ya ce, to kaga ai kafiri matacce ne, haka ne ko? To shine manzo Allah ya ce tsarki ya tabbata wa ubangijin da yake fitar da rayayye, ita rayayya, minal mayyiti, daga macacce mahaifinta. Wa kanat imra'atun saliha, ta kasance mace ce ta gari. Wa kana abuha kafiran, amma mahaifinta kafiri ne. Sai ya ce to fal muradu ala hadal qawli mautul qalbi, mautu qalbil kafir wa hayatu qalbil mu'mini, fal mautu wal hayatu musta'arani. Sai ya ce to a nan da Allah ya ce yana fitar da matacce daga jikin rayayye, ya fitar da rayayye daga jikin matacce, malamai sai suka ƙara wa juna sani, me ake nufi? Me rayayyen da aka cire matacce daga jikinsa? Me mataccen da aka cire rayayye daga jikinsa? Malamai sai suka faffaɗi magana da yawa. Sai suka ce wannan ayar dai tana nan a hakikanta ana samun abu rayayye a cire shi daga jikin matacce, ko matacce a cire shi daga jikin rayayye. Akwai Malam Karmatu sai ya ce misali ikhrajud dajaja wa hiya hayyatun min albaida, a ciro kaza daga jikin kwai, kaza rayayyiya, kwai matacce, sai a ce kuma kaza ta fito daga jikin kwai matacce. Kaga an yi ikhrajul hayyi min almayyit, rayayye ya fito daga jikin matacce. Wa ikhrajul baidati, sannan kuma akan iya ciro kwai matacce, wa hiya maitatun, kwannan tana mace, minad dajajati, ita kuma kaza tana raye. Kaga kwai ya fita daga jikinta. Ibnu Mas'udin ya ce abin da ake nufi annudfatu maniyi, maniyi ta khuruju minar rajuli, maniyi mataccen abu ne bai da rai, amma zai fita minar rajuli daga jikin mutum, wa hiya maitatun, maniyin tana mace, wa huwa hayyun, shi kuma mutumin yana raye. Kaga matacce ya rayayye, matacce ya fita daga jikin rayayye. Sannan wa yakhrujur rajulu, sannan kuma mutum zai iya fita min ha hayyan, daga jikin wannan maniyin kuma ake samun dan adam. Kaga rayayye kuma ya fita daga jikin matacce.
Al-Ikrima da al-Imamu Suddi su kuma suka ce hiyal habbatu, ana nufin ƙwaya. Ga ƙwayan gero ko ƙwayan shinkafa ko ƙwayan masara, zaka je ga su matattu ne, sai ka watsa su a ƙasa. Idan sun tashi sai kuma takhruju minas sumbulati, sai kaga sun fito daga cikin sumbula. Wa sumbulatu kuma takhruju minal habba, ita kuma sumbula din wannan kwasfan ita kuma sai ta fito daga jikin ƙwayan. Haka zaka samu wannawa minan nakalati, ƙwallon dabino, daga jikin ina ake samun dabino? Daga jikin ƙwallon dabino, ba haka ba ne? Sannan daga ina ake samun ƙwallon dabino? Daga jikin dabino. Yukhrijul hayya minal mayyit kenan, wa yukhrijul mayyita minal hayy. To haka Allah tabaraka wa ta'ala yake, dukkan wanda baya so ya zama torayayye, wai baya son ya zama macacce, to in baka son ka zama macacce, kun san macaccu mutuwa iri biyu ne. Akwai mutuwa wanda in ka mutu wannan jikin ya riga ya ƙare, ya daina aiki. Akwai kuma mutuwa wanda kana raye, kana tafiya da kafafunka, amma sunanka matacce. Shine wanda baya yawan karatun Alkur'ani, baya yawan zikiri. Manzo Allah ya ce misalul ladhi yazkuru rabbahu wal ladhi la yazkuru rabbahu ko ka misalul hayy wal mayyit. Misalin wanda yake zikiri, yake yawan karatun Qur'ani, da wanda baya zikiri, baya karatun Qur'ani, kamar misalin matacce da rayayye ne. To don haka Allah tabaraka wa ta'ala ya datar da mu. La yattakhizu
لا يتخذ المؤمنون الكافرين أولياء من دون المؤمنين ومن يفعل ذلك فليس من الله في شيء إلا أن تتقوا منهم تقاه ويحذركم الله نفسه وإلى الله المصير.
لا يتخذ المؤمنون الكافرين أولياء من دون المؤمنين ومن يفعل ذلك فليس من الله في شيء إلا أن تتقوا منهم تقاه ويحذركم الله نفسه وإلى الله المصير. Ibn Abbas, kamar yadda al-Imam Dahak ya rawaito, ya ce wannan aya nazalat fi Ubadatu bin Samit, ta sauka kan wani sabon manzo Allah da ake kiran shi Ubadatu bin Samit al-Ansari, wa kana badariyan taqiyan, ya kasance daga cikin waɗanda suka halarci Badaru, mai kuma mutum ne nagartaccen mutum. Wa kana lahu halafun min al-yahudi, amma yana da waɗansu mutane, kamar a ce me ake kira halaf da Hausa, a ce kana da wasu mutane da kuka haɗa kai, ko da ba 'yan uwan, a ce 'yan anguwan nan da 'yan anguwan can sun haɗa kai, in an nan an taɓa nan anguwan, 'yan can za su shigo, in an taɓa 'yan can anguwan, 'yan nan za su je musu. An samu tahaluf a tsakaninsu, haɗin kai a tsakaninsu. To shi yana da wannan alaƙan da Yahudawa. Falan ma kharaja Nabi sallallahu alaihi wasallam yawmal ahzabi, ran da manzo Allah ya fita ranan da za a yi yaƙin Ahzab, qala Ubadatu, sai shi Ubadatu ya ce ya nabi Allah, ya ma'aikin Allah, na ya ga kafirai da yawa sun zo. Sai ya ce inna ma'i 500 rajulin min al-yahudi, annabi ina da abokai mutum 500 daga cikin Yahudawa, wa qad ra'aitu an yakhruju ma'i, ni ma ina son su biyo baya na su taimake mu, fa astazhiru bihim alal aduwi, mi in yi amfani da su mu karya abokan gaba da su. Fa anzalallahu ta'ala, sai Allah ya saukar da wannan ayan, la yattakhizul mu'minuna al-kafirina awliya min dunil mu'minin. Mu'minai bai kamata su riki kafirai a mazaunin abokansu wanda za su jibinci lamarinsu ba, su bar yan uwansu mu'minai. Bayan da za a yi musulmi ya je ce ba Yahudi ya taimake shi, saboda ba Yahude dukkan a duniya Allah ya halittu da yawa, amma ba wanda ya ki jinin musulmi irin ba Yahudi. La tajidanna ashaddan nasi adawatan lil ladina amanu Yahuda والذين أشركوا والذين آمنوا اليهود والذين أشركوا ولتجدن أقربهم مودة للذين آمنوا الذين قالوا إنا نصارى ذلك بأن منهم قسيسين ورهبانا وأنهم لا يستكبرون. يهودا والله يتي ذاك سامو wanda suka fi kin jinin mu'minai Yahudawa. Kuma mu a yau ai ba za mu ga wannan abun mamaki ba. Ku duba yan uwan abin da ke faruwa da su a Filistin, ku duba yadda ake kashe su, yadda ake wala garin su fa, garin su komai nasu, guraren zaman su, gidajensu, suka ji tausayi suka zo. Amma yau ana bin su, ana kashe su, ana magana a ɗan yaƙin da aka yi shekara ɗaya ɗin nan sun kashe mutum sama da 40,000. Wannan iya abin da aka faɗa kenan, sun kashe mutum sama da 40,000, yara ƙananu sun kashe sama da 17,000. Za ka iya zuwa ka ga yaro ƙarami a Filistin, ka ga saboda yunwa da bala'i gashi har tsirowa yake yi a jikinsa, a nan ɗinsa ka ga gashi ta ko ta ina. Suna cikin musibu.
Allah kuma ya jarrabe mu da ciwon yadda manzon Allah ya faɗa, ƙarshen duniya musulmai za su zamanto masu yawa, amma manzon Allah ya ce antum gusa'un ka gusa'i saili, yawan ku bai da amfani kamar yawan karmami ne, ruwa ya ɗebo karmami, haka za a yi. Duk wannan abin ba musulmin da zai iya zuwa kuma ya tashi jijin wuya, sai dai ba mu yarda da abin da ake wa Falastinu ba, ba mu yarda ba, ba mu iya, ba mu yarda din ba, ba abin da za a iya yi, ba abin da za a iya yi. Muna kallo ana kashe 'yan uwanmu, a ɗibi mata a yi musu fyaɗe, yara a kashe su, matashi in ya kai daga shekara 15 zuwa sama su kama shi su kulle shi a prison, ba yanda zai yi, garinsa, ƙasansa. Haka ake wa musulmai. Halin da muka shiga ciki kenan. Duk yawan mun nan kuma ba za mu iya komai ba. Bal tsakanin ina tsammani satin da ya shige ma da an samu huduna ana shigar musu da abinci, to yanzu sun ƙara zuwa sun toshe bodan ma, sun ce abincin ma ba za a shigar musu ba, abincin ma ba za a shigar musu ba. To wannan halin muke ciki, haka halin da musulmai suke ciki kenan. Ba kuma wanda suke mana wannan aikin Yahudu ne, Yahudu ne. Sai sa Allah ya ce la tajidanna ashaddan nasi adawatan lil ladina amanu Yahuda, wanda suka fi kin jinin musulmai su ne Yahudu. To sai sa Allah yake cewa la yattakhizul mu'minuna al kafirina awliya, musulmai ba sa rikan kafirai su zamanto majibincin lamarin su min dunil mu'minina, su bar mu'minai. Yau zaka samu ƙasashe irin su Saudiya sun fi so su yi hulɗa da Amerika akan fa su yi hulɗa da kai. Yanzu da zaka zo kawai ka tsara wani balarabe, kana zuwa ka gwada ka je Saudiya, kana zuwa ka je kai mai larabci ma kai mai fusa, ko ƙasashen nan ka je irin su Masar su ina, kana yi musu larabci irin kyakkyawan larabci, za ka suna maka dariya, wannan ai ba ƙauye. Amma za ka zo ka ce, "Eh, hello, how are you?" Duk za ka sun dawo, za ka ma suna tambayan ka. Gashi in mun je Egypt abin da suke mana kenan. Idan mun yi transit irin za mu je Saudiya ko za mu je wani waje, in an sauke ku a Egypt jirgin ku zai yi transit. A ka'ida shine in kun sauka a airport din za a je a kai ku hotel ne ku kwana. Idan kun kwana sai daga nan kuma sai a ƙara canza muku jirgi, sai ku tashi ku tafi yadda za ku tafi. To za ku ga mun ji haka suke bar mu a masallaci muke kwana. Sanyi ga sanyin bala'i, sai dai ka lalumo mayafi ka yi ta rufuwa. Amma kana zuwa da musamman sun duba passport ɗinka sun ganka baki, sun ganka passport ɗin Najeriya, wayyo Allah, za ka sha walakanci. Amma da za su ga United States of America, "Hello sir, please welcome, welcome, come here, come here," ga suna jan ka saboda sun ga suna bala'in kaddara America. Za ku samu a yanzu ƙasan Saudiya za ka iya zuwa yanzu inda za a buga min, Ingila za ta buga min passport, in samu passport, in samu abin nan bizan Ingila ko in samu bizan America. Kun san bana buƙatar sai na nemi bizan Saudiya. Daga hidi yanda nake kawai zan yanki tiket ne kawai, sai dai jirgi ya ajiye ni. Ina zuwa, daga ina kake? Suna buɗe sun ga bizan America, wai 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 wai, marhaban, ahlan wa sahlan, ka zo gida, bismillah shiga. Abubuwan da yake faruwa kenan. Sun fi ganin kiman Yahudu da Nasara. Wannan kuma yana daga cikin koma bayan musulunci da muke ba kuma ita Saudiyan ita kadai ba fa, dukkan ƙasashen haka suke. Da haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa mu dace. Qur'ani dai ya ce la yattakhizul mu'minuna al-kafirina awliya, mu'minai ba sa riƙen kafirai a mazaunin majibantan lamarin su min dunil mu'minina, su bar mu'minai yan uwansu. Wa man yaf'al zalika, duk wanda yake aikata haka, fa laysa min Allah fi shay'in, ya sani baya tare da Allah cikin komai. Allah ya ce in kaga kayi wa kafiri haka, illa an tattaqu minhum tukata, sai dai zaka dan yi kana tsoro. Mutum ne yana garin kafirai, to yana gudun ya fito ya nuna shi musulmi ne, ya san za su iya mamayansa, to sai ya dinga yin tuqiya, ya dinga yin tuqiya, yana dan boyewa, an gane, yana nuna ina tare da ku, ina tare da ku. Allah ya ce in wannan tsoron kake ji saboda gudun kar su je su kashe ka, sai dai in wannan ne. Allah ya ce wa yuhadhdhirukumullahu nafsa, Allah yana tsoratar da ku kansa, yana cewa ku ji tsoronsa. Wa ilallahi almasir, dukkan makoma yana ga Allah ne tabaraka wa ta'ala. Ma'azu bin Jabal radiyallahu anhu ya ce, da shi da al-Imam Mujahid ya ce kanat tuqya fi jiddatil Islam, farkon musulunci ana yin tuqya, ana yin tuqiya, abin da ake cewa yan Shi'a suna yi ko tuqiya ake cewa ko tuqiya ne ko Taqiya ko.
Taqiya.
To ya ce farkon musulunci ana yin wannan saboda musulunci bai yawa ba, an shiga cikin kafirai sai ka dinga ɓoye kanka, kana ɓoye kanka. Ya ce ƙabla ƙuwatul Islami, amma fa kafin musulunci ya ƙarfi. Fa ammal yau, amma yau faqad a'azzallahu al-islam, yau Allah ya ɗaukaka musulunci. Ya ce ba wani wanda zai zo yana ɓoye kansa yana tsoron abokan gabansa a ko ina kake. Yau zaka ga tare da cewa ga ƙasan America ga komai, amma zaka ga musulmai suna nan abin nan, suna zaune a bakin titi sai su yi shimfiɗa, Allahu akbar, Allahu akbar, su yi sallah, kuma ba wanda ya sai taɓa su.
Kaga musulunci ya girma, Allah ya ƙara girmama shi. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce alladhina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, la tattakhizul kafirina awliya min dunil mu'minina, kar ku riki kafirai su zamanto su ne abokan ayyukan, abokan lamuranku, ku ajiye muminai yan uwanku. A turiduna an taj'alu lillahi alaikum sultanan mubina. Sannan Allah ya ƙara cewa alladhina amanu, ya ku wanda kuka yi imani, la tattakhizul Yahuda wan nasara awliya, kar ku riki yahudu da nasara su zamanto su ne mutanenku, ku watsar da sauran yan uwanku muminai. Ba'dhuhum awliya ba'd, su za ku ga sashin su yana karfafan sashi. Wa man yatawallahum minkum, wanda ya jibance su a cikin ku, fa innahu minhum, to yana cikin su. Yau zaka ga Isra'ila duk ƙarfin da take samu, wa yake mata madadi? Amerika. Su Amerika Yahudawa ne, Kiristoci ne, Nasara kenan. Kaga Allah sai ya ce auliya ba'dhum awliya ba'd, sashin su yana taimakon sashi. Mu ma me ya kamata musulmai? Sashin mu ya taimaki sashi. Yau duk abin da ake balma kwanan kun ji kwanan na Trump abin da ya fito ya faɗa. Donald Trump ya fito ya faɗa, ya ce yana ganin za a kwashe su mutanen Falastinu gaba ɗaya, a mai da su Jordan, a kai wasu Masar, kawai sai zama na gurin Isra'ila ce kawai take cin karanta babu baka, ƙasansu, ƙasan iyayensu. Aka zo a yaƙin duniya ne fa, dama abin da aka shirya wa Isra'ila, aka ce ita Isra'ila a saba mata wani guri, ko a kai ta wani ɗaya daga cikin yankin Europe, ko a kawo ta nan Afirka. Su Yahudawan sai suka ce a su suna son a kai su Albaitul Maqdis saboda iyayensu sun taɓa zama a gurin. Su kuma musulmai yan uwanmu Falastinawa, lokacin da kyakkyawan zuciya suka karɓe su, ku zo ku zauna mu ba ku aron gonaki, sai suka fara samun ƙarfi. Shikenan sai wannan ya sayi gonan wannan, wannan ya sayi gonan wannan, da haka da haka yau gashi sun zo sun ƙwace ƙasar. Yau ana kashe musulmi yadda kasan kiyashi, haka suke kashe musulmi a Falasɗin. To me ya kamata mu kuma musulmi mu? Dukkan ƙasashen musulmai mu haɗa kanmu. To ƙasashen musulman kowa ya kama hannunsa an ja saboda ana tsoro. Duk abin da za a yi sai dai a ce a baki kawai, amma ba a iya taimako. Taimakon ƙwaya ɗaya ne. To Isra'ila ta ba mu dama za mu shigar musu da katan katan ɗin abinci da katan katan ɗin ruwa. Wannan ake buƙata, wannan ake buƙata. Su waɗanda suka mutu suna buƙatar katan ɗin ruwa ko suna buƙatar katan ɗin abinci? So wajibi ne musulmai su yi ƙoƙarin haɗa kansu a wannan lokaci, ko kuma musulmai su waye su gane irin ta'amur ɗin da ake musu. Duk da halin da muke ciki, manzon Allah ya faɗa za mu shiga. Annabi ya faɗa ƙarshen zamani za mu zo mu shiga cikin wannan halin, ta yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake magana. Annabi ya hau wani dutse a Madina, manzo Allah ya ce na ga fitintunu da yawan bala'i yana sauka a tsakanin gidajenku kamar yadda ruwan sama yake sauka, in ji manzo Allah yake ga Laraba. Manzo Allah ya ce ƙarshen zamani za a samu alharaj. Sahabbai suka ce me alharaj ya Rasulullah? Manzo Allah ya ce yawan kisa, za a yi ta kisa. Shi wanda yake kisan bai san dan me yake kashe mutane ba, wanda aka kashe bai san dan me aka kashe shi ba, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. To wajibi ne Allah ya kiyaye mu, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya tsare mu. Musulmai mu yi ƙoƙari duk yadda za a yi. An san saɓani abu ne wanda ba za a taba rabuwa da shi ba, amma mu dinga ƙoƙari muna haɗa kanmu akan abin da yake asasiyat, ta yadda idan ya zama an taba ɗayan mu za mu ji an taba dukkan musulmi, domin shi musulmi bai da bambanci. Yanzu idan akwai musulmi a Amerika ƙwaya ɗaya ana taɓa shi, haka kalla saurara. Idan akwai musulmi ƙwaya ɗaya a Amerika ana taɓa shi, to fa ka taɓa musulmin da yake Najeriya. Ba wani bambanci, mu dukkan mu ɗaya ne. Idan akwai wani musulmi a China ƙwaya ɗaya aka taɓa shi, an taɓa duk musulmin duniya. Haka muke. To Allah tabaraka wa ta'ala ya haɗa mana kan musulmai, Allah ya datar da mu albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah ya biya mana buƙata. Insha Allah za mu tsaya a nan, za mu tashi walin tukhfu ma fi sudurikum aw tubduhu ya'lamuhu Allah wa ya'lamu ma fi samawati wa ma fil ardi wallahu ala kulli shay'in qadir. In Allah ya sa muna cikin masu rai da numfashi gobe, albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya sa mu dace, Allah ya dacar da mu, Allah ya biya mana buƙata. Yan uwa dai ina daɗa ƙara jaddadawa a wannan musamman 10 na ƙarshe. Yau kun ga har an raba shi, an shiga na shida. To kar mutum ya saki baka yi wani abin da zaka amfana ba, baka sani ba watakila wannan azumin shine azumin ka na ƙarshe, watakila baka sani ba shine azumin ka na ƙarshe. To bisa shawara dukkan mu mu daure tarawihin nan da ake yi, a yi ta zuwa, a yi ta zuwa da daddare, a rage bacci, a ɗan tashi, a ɗan yi addu'o'i, a karanta wannan, a karanta Qur'ani, a zaman to don Allah. Ba sai Ramadana a dinga karkaɗe masa ƙura ba, a dinga karantawa. Muna da buƙatoci da yawa, kowa ya san yanayin da ƙasar nan take ciki na yanayin ƙuncin rayuwa da tsanani da abubuwa da rashin tsaro. To dan Allah mai addu'a, kai addu'a, kai wa kanka addu'a, kai wa iyayenka addu'a, kai wa iyalanka addu'a, kai wa ƙasanka addu'a, shugabanninmu mu yi musu addu'a, Allah ya gyara mana su, Allah ya sa su ji tausayin mu.
Mu daina yawan tsine musu albarka. Kar ka dinga tsinewa. In kana tsinewa, in bakinka yana da albarka, Allah ya tsine musu, sai su yi maka aikin tsinannu. Ba a so, kar ka dinga yawan tsinewa. A yi musu addu'a, Allah ya gyara su, Allah ya datar da su. Inda wani abu da ba su yi na adalci ba, ka faɗa tare da yi musu addu'a. Kai wa kanka addu'a, ka nemi Allah ya rufa maka asiri duniya da lahira, ka samu takhaffuf, ka samu rayuwa ingantacciya, ka kuma roƙi Allah. Babban abin da zaka roƙa rahama da gafararsa. Wannan Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sa muna daga cikin yantattun bayi, muna daga cikin wanda Allah zai musu rahama, muna daga cikin wanda zai ba su Aljannatul Firdaus, albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya sa mu dace. Akaron kallah, mana addu'a. Bismillah. To Allah ya saka ba da alheri, mun gode.
Amin.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Allah ya sa mu dace.
Amin.
Allah ya kiyaye mu. Allah ya kiyaye mu. Allah ya ƙara mana tsoron
Amin. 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 Amin.
صلى الله عليه وسلم. الفاتحة.
Bismillahir rahmanir
Fatiha da salatul Fati.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Saka.